A ƙarasa? Na'am, wa amma nasihatu li a'immatil muslimin. Amma yin nasiha ga shugabannin mu'minai, ya ce fa ma'ana mai fa mu'awanatihim, taimaka masu alal haqqi akan gaskiya. Idan kaga ana sa zalunci shugaba, ana mai gulma akan abin da ke ƙarya ne, to dole ka fito ka kare mutuncinsa. Wannan yana daga cikin nasiha gare shi. Wa ta'atuhum fihi, da kuma yi musu da'a kan gaskiya, kaga sai ce fihi, ad-damir ya'udu ila al-haqq, da yi musu da'a kan gaskiya ba kan bata ba. Wa amruhum bihi wa nahyuhum, da kuma umarnin su akan me bin gaskiya, da kuma hana su akan bata. To idan an zo musu nasiha za a yi sai irin na Bello Yabo a ce tsuntsu gashi nan wanda bai wuce ka buge shi ba, ya zo a bana kuma malaman Kaduna kaza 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 yanda yake ko shine nasiha? A'a. Wanda malam Murtala ya ce ai sahabi manzo Allah ya fisgo wani ne akan munbari, haka za a yi? A'a. Manzo Allah ce wanda ya so ya ma wani shugaba nasiha a cikin wani abu da ke kyama, ya ce ya riko da hannunsa, ya je ya ɓoye da shi, ya ga mai gaskiya. In ya karɓa shi kenan, in bai karɓa ba shi ya sake nan da ke kansa. An gama ko ba gama ba? Sai a ce wai in kana haka, wai a ce wai ka ci kuɗin abin. To shi ma manzo Allah kuɗin ya ce a ɓoye. Tambayar da ya mutum kenan ko? Wai sai tambaya ce wai duk wanda ya ce kar a ma shugaba nasiha, kaga wannan zalunci ne. Ba a ce kar a ma shugaba nasiha ba, an ce kar a mai a bayyane. Da bambanci tsakanin mai kar a mai da a gyara da ake mishi. An fahimci wannan? Na'am. To taimakon su a kansa da kuma yi musu umarni da bin gaskiya da kuma hana su akan bin abin da ba gaskiya ba. An kashe wannan fanka dole tana ƙara. Wa tazkirihim bi rifqa, bi rifqi, da kuma tunasar da su amma da tausasawa. Kun ji jama'a? Shi Bello ya tausasa? Malam Murtala ya tausasa? Ba su tausasa ba. An fahimci wannan? Na'am. Wa ilamihim bima gafalu anhu, da kuma tunasar da su akan suka rabkana akan sa. Walam yablughuhum min huquqil muslimin, da kuma me tunasar da su akan abin da suka rabkana daga cikin me abin da bai isa gare su ba ne daga cikin haƙoƙin mutane. Kila wani haƙƙi ya tabbata a musulunci wanda dole shugaba ya mai talakawansa, amma shi bai sani ba, sai ka je ka gaya mishi musulunci ya ce dole kai kaza, musulunci ya ce dole kai kaza a cikin alqur'ani ko cikin qur'ani a bana hadisi Allah ya ce kaza ko manzo Allah ya ce kaza. Wannan na daga cikin me ina nasiha ga shugabanni. Wa tarkul khuruji bisayf alaihim, da kuma barin fito masu, fito na fito da su da mai da takobi. Kamar da Bello ya da ya gama nasihan shugabannin ya ce duka SL waɗi ne. Ce wala shi yasa nake cewa ku mallaki wannan, ya daga bindiga. Ce wala duk wanda ya hawo man katanga lahi na mai da shi. A fahimci wannan. Wa ta'alifi qulubil muslimin li ta'atihim, da kuma hada kan zukatan mu'mini akai masu da'a. Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri dan Allah, ku yi haƙuri da abin da suke muku na zalunci. Allah ya ce kuma su da'a. Abin da ake so kenan. Kuma kai yau in ka ce kai, ya ce ai shi ma ci kuɗi ne, shi sa kaga yake ta ƙoƙarin a rufa rufa kar a bayyana abin da gwamnati ke. Shi wannan duk ba musulunci ba ne a wajen musulmai. Allah ya kare mu. Sai ya ce me? Qala al-Khattabi, kaga kala kawo magana Imam Khattabi. Ya ce wa minan nasihati lahum as-salatu khalfahum. Yana daga cikin yin nasiha a gare su yin sallah a bayan su. Kaga ce ai azalimi ne, mun ba za mu sallah bayan azalimi ba. A'a, kai sallah bayan sa matukan bai zama kafiri ba. An fahimci wannan? Sai ce mai wal jihadu ma'ahum, da kuma yin jihadi tare da su. Idan aka samu shugaba azzalimi, aka samu ga kafirai za su yaƙi musulmai, sai ce zai je yaƙe su, kai sai yaƙi tare da shi. Musulunci. An fahimci wannan jama'a? Wa da'i sadaqati ilayhim, da kuma ba da sadakoki zuwa gare su, ma'ana a zakka. Idan shugaba ce idan kun fidda zakka ku kawo man, ni zan ba talakawa, to ka kai mashi koda ku azalimi ne. Musulunci ya da ka bashi. Ana fahimta jama'a? Ana tare da mu? Na'am. Sai ya ce wa tarkul khuruj bisayfi, shi ma ya ƙara maimaitawa, da barin fito na fito da su da takobi alaihim a gare su, idza zahara minhum haifun ko ausu'i ashara, idan aka sami wani zalunci ko kuma mummunan zamantakewa ya bayyana a gare su, sai kai me? Ka kai fito na fito da su da takobi, a'a, ka je ka ga musu gaskiya. Fahimna hada jama'a? Wa alla ya gurru bi sana'il kadhibi alaihim, kuma kar a rudu da yaban makarici a kansu. Shugaba ne azzalimi ko kuma mutum ne wanda ke bai da adalci, A samu ne zo ce wallahi ba wani mutumin kirki a duniya kaman wani, to ka a ruɗu da shi. In ya suna zalunci, to a ƙyale shi da rabon da ke na banza, a je a mai nasiha. An fahimci wannan? Na'am. Ko kuma mutumin da ke faɗa, yake magana akan me batanci akan su, shi ma kar a ruɗe shi. In dai suna da adalci, to a bi adalcin, a masa da addu'a kansa. Wa an yud'a lahum bi salah, kuma a dinga me yi masu addu'a cewa Allah ya gyara su. Wa qala Ibn Battal, Ibn Battal shi kuma mai sharhin wa? Ibn Battal shine mai sharhin Bukhari, shi ma yayi ma Bukhari sharhi. Allah ya ji kansu gaba ɗaya. Rahimahullahu ta'ala ya ce fi hadha al-hadith dalilun ala anna nasihatu tusamma dinan. Cewa nasiha ana kiranta addini. Yace mai addinu, sai ce nasiha. Yanzu an-nasihatu huwa ad-dinu. Yace dinan islaman ana kiran shi mai addinin musulunci. Wa anna din yaqa alal amalu kama yaqau ala alal qawli. Saboda haka kuma addini lalle tabbas yana aukuwa ta ɓangaren magana a aiki, kuma kamar yake aukuwa ta ɓangaren mai zance. Qala, sai ce wan nasihatu fardun ko yujzi'u fihi man qama bihi wa yasqutu anil baqi. Yace kuma nasiha farilla ne, amma tana isuwa, ya isa idan wasu ka miƙe da shi, ta faɗa kan wasu. Ko ba ka ba? Yanzu an samu shugaba ya da wani malami ne ke zuwa ya mai nasiha. Yanzu dole ne yana ce muku za mu mai nasiha mu a nan yanzu? Ba dole ba ne. Ko da mutum ɗaya ko yake ma gwamna nasiha shi kadai a Kaduna ya isa. In ya faɗi gaskiya ya tsira, mun tsira. In ya faɗi ɓata ya faɗa cikin bala'i, mun ba mu. An fahimci wannan jama'a? Saboda ka nasiha kenan wani zai iya wakiltan wani. Ba dole sai kowane malami na Najeriya ya yi nasiha ba, in dai shugaba ne. Idan baka da daman zuwa wajen shi, me za ka yi mashi? Addu'a da kuma ta'alif qulubun nas ala ta'ati, ko shikenan ka gama abin da za ka yi. To idan wasu ka miƙe da shi, ta faɗa kan wasu. Qala an-nasihatu wajibatun ala qadri taqa, kuma nasiha wajiba ce akan iko, gwargwadon iko. Idan alima an-nasihu annahu yaqbalu ko nusahu. Idan kasancewa wanda zaka ma nasiha, idan mai nasiha ya san cewa za a karɓi nasihansa. Kina she ma idan ka san za a karɓi nasihan ka, kana tabbaci ma za a karɓi nasihan ka, ba ma ka wahala kenan. Ko ba ka ba? Wani ya ji ne sai ya ce wallahi mun ga mashi ake karɓa ne. Wallahi shi ke bayyana muku a yau ku sani cewa mun sauke na mu. Dama su mutane ake su san cewa ka sauke da ko Allah. Za su baka lada ne su? Allah ne zai ba lada. An fahimci wannan ko? To idan ka san za a karɓi nasihan ka je kai, in ka san ba za a karɓa ba, to kai nuni ga wanda ka san za a karɓi shi, ka ce dan Allah ka je kai ma nasiha, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ka sauke nawa ka kai ma yanzu. Shi kuma in ya je ya faɗi, shi ma ya ƙara sauke nawansa. In bai faɗi ba, kai ka gama naka. Fahimna hada jama'a? Muna tare? Na'am. Wa yuta'u amrahu, kuma ya san cewa za a karɓi nasihansa, kuma za a yi da'a ga umarninsa. Wa amina ala nafsi, kuma yayi aminta cewa ba za a cuta da shi ba, min al makruh, daga cikin abin da za a wajabta mashi yayi. Kila je zai nasiha a ce dole kai kaza kai ma. A ce dole ya tankwasa wasu abubuwan da shugaba yake nuna cewa gaskiya ne. Kaga wannan na zalunci a ce gaskiya ne. To kaga wannan idan ya san za a iya mai haka, to kada je. Fa in khashiya adha fa huwa fi si'atin. Idan ya ji tsoron cewa me za a cutar da shi, to yana cikin yalwa. Ko dai ya san yadda zai ya gyara wannan cutarwa, yadda za a yi nasihan ba tare da an cutar da shi ba, ko kuma ya sami wani wanda ke ganin cewa shi da nasihan ba a cutar da shi ba, ya gaya mashi, ko na makamancin wannan. Ko aika sako wanda za a sami wanda zai iya kai mashi sako a ɓoye a karanta mashi, ba irin buɗaɗɗen wasiƙa yanda wani yayi ba, ko wani ya ce ga buɗaɗɗen nasiha.